Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Hukumar zaɓe ta Nijeriya ta fitar da jerin sunayen jihohin da ba za a gudanar da zaɓen gwamnoni ba a Najeriya. A yayin da ake shirin kaɗa ƙuri'a a zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jiha a Najeriya a ranar Asabar mai zuwa, akwai wasu jihohi na daban guda shida da ba za a yi zaɓen gwamna a cikinsu ba. Jihohin su ne jihar Anambra da jihar Bayelsa da Edo, Ekiti, Kogi, Ondo da Osun. Wannan ya biyo bayan hukuncin kotu na rushe wasu zaɓuka da aka yi a baya tare da tabbatar da wasu da aka zaɓa waɗanda da farko ba su aka bayyana ba a matsayin masu nasara. Sai dai a duka jihohin za a gudanar da zaɓen 'yan majalisun jiha kamar yadda aka tsara tun da fari. Wannan rashin daidaiton zaɓe tsakanin jihohin shida da sauran jihohin ƙasar ya zamarwa hukumar zaɓe ta INEC wani abu na koma baya, ganin kowace jiha sai dai a yi mata nata shirin daban. Hakan dai ya samo asali ne tun a shekarar 2003, lokacin da aka gudanar da zaɓen jihar Anambra a watan Afrilu. Aka bayyana Dr. Chris Ngige na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓe, aka kuma rantsar da shi a matsayin gwamna a ranar 29 ga watan Mayu na 2003 tare da duk waɗanda aka zaɓa. A wannan lokacin Peter Obi ne ke takarar gwamnan jihar a jam'iyyar APGA, ya nuna bai gamsu da wannan sakamako ba, abin da ya kai shi ga shigar da ƙara gaban kotu kenan. Bayan shekara uku ya samu nasara kan shari'ar da ya shigar gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. A ƙarshe dai a watan Maris na 2006 aka rantsar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar. Ko da aka zo gudanar da zaɓe a 2007, Obi bai shiga zaɓen ba, hakan ya sanya aka bayyana Andy Uba a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Daga baya kotu ta ƙara yanke hukuncin cewa Obi ne gwamna domin wa'adin mulkinsa bai ƙare ba, ta kuma yi bayani kan cewa wa'adin gwamna na farawa ne kawai daga ranar da aka rantsar da shi, inji kotu. Wannan shi ne ainihin adadin jihohin da ba za a gudanar da zaɓen gwamnoni ba a cikinsu, tare da bayyana asalin yacce dalilan da ya hana ba za a gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohin ba, tare da bayyana asalin dalilan, insha Allah. Wannan shi ne ƙarshen rahoton, za mu dakata a nan, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Tare da fatan wanda yake farkon zuwa wannan tashar bai yi mana danna mana alamar subscribe ba, ya ƙoƙari ya danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a yaɗa wannan rahoto zuwa sassa daban-daban don al'umma su san inda Jihohin da ba za a yi zaɓe ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.